Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji David Adeleke Davido da Bashir Muhammad sun yi musayar kalamai masu zafi a X bayan cece kuce ana shirin zaɓen jihar Osun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Takaddama ta kaure a dandalin sada zumunta tsakanin fitaccen mawaki David Adeleke, wadda aka fi sani da Davido, da tsohon hadimin shugaban kasa Bashir Ahmad. Muhawaran ta fara ne daga batun siyasar zaɓen gwamnan jihar Osun na 2026, amma daga baya ta koma tarihin Davido a gasar Grammy. A wani sako da ya wallafa a shafin sa na X, ya ce an yi ta magana kan yawan kuri'u da ya samu, yanzu kuma a tattauna yawan lambobin yabo na Grammy da Davido ya lashe daga cikin naɗin sau biyar da aka yi masa. Lamarin ya fara ne bayan Bashir Ahmed, wadda ya shiga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC domin neman tiketin takara a Kano, ya mayar da martani ga masu sukar kuri'u 16 da ya samu. Davido, wadda kawunsa Ademola Adeleke ke da muhimmin rawa a siyasar jihar Osun kafin zaɓen 2027, ya mayar da martani cikin sauri. Mawakin ya yi watsi da kwatance da Bashir ya yi, inda ya rubuta a X cewa kuri'u 16 fa kaɗai ka samu a zaɓen fitar da gwani da aka yi da kai a APC, ka yi mana shiru a nan. Musayar kalamai ta janyo martani da dama a shafukan sada zumunta, inda magoya bayan ɓangarorin biyu suka fara muhawara kan ko ya dace a kwatanta nasarar siyasa da ta fannin waƙa, yayin da Bashir Ahmed ya yi ƙoƙarin janyo hankali kan yadda Davido bai taɓa lashe Grammy ba duk da naɗi sau biyar da aka yi masa. Davido ya karkata da tattaunawar zuwa sakamakon zaɓen fidda gwani na APC, inda Bashir ya samu kuri'u 16 kacal. Sabuwar wannan musayar kalamai ta ƙara zafafa tattaunawar siyasa da ke kewaye da zaɓen gwamnan jihar Osun na 2026, tare da nuna yadda kafafen sada zumunta ke ci gaba da haɗe batutuwan siyasa da nishaɗi a Najeriya. Sabuwar wannan musayar kalamai ta ƙara zafafa tattaunawar siyasa da ke kewaye da zaɓen gwamnan Osun na 2026, tare da nuna yadda kafafen sada zumunta ke ci gaba da haɗe da batutuwan siyasa da nishaɗi a Najeriya. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.